Bankin Raya Ƙasa na ƙasar China ya ba wa Najeriya rancen dala miliyan 254,760 domin gina titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna. Sanarwar da babban bankin ya fitar na zuwa ne gabanin ziyarar ministan harkokin wajen China a Najeriya cikin mako mai zuwa. Minista Wang Yi zai isa Najeriya domin ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran manyan jami'an gwamnatin tarayya tun daga ranar Laraba. A Indiya kuma za ku ji cewa sakataren harkokin wajen Indiya ya gana da muƙaddashin ministan harkokin wajen Taliban a Dubai. Ɓangarorin biyu sun tattauna dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma ci gaban yankin. Haka zalika an tattauna batun haɗin gwiwa ta cricket tsakanin ƙasashen biyu. A hukumance dai har yanzu New Delhi bata amince da gwamnatin Taliban ba, wacce ta dawo kan karagar mulki a Afghanistan a shekarar 2021. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya Abba Kabir Yusuf ya ce aikin hidimtawa Kano ne a gabansa a yanzu, ba neman wa'adin mulki na biyu ba. Gwamnan na mayar da martani ne game da kalaman tsohon shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas da ya yi a farkon makon nan game da shirinsu na ƙwace mulkin jihar daga jam'iyyar NNPP a zaɓen 2027. Bangladesh ta soke fasfo ɗin Sheikh Hasina bayan da kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ta bayar da sammacin kama ta a watan Agusta da ya gabata. Firaministan Bangladesh ɗin da aka hamɓarar ta yi gudun hijira zuwa Indiya. Wannan sabon yunƙuri na Dhaka ya sanya New Delhi cikin mawuyacin hali. Kwanan nan Indiya ta sabunta wa Hasina bizarta. Shugabannin Lebanon za su tattauna domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Hakan na zuwa ne kwana guda gabanin wani muhimmin zaɓen majalisar ƙasar. Ana dai kallon babban hafsan sojan na ƙasar a matsayin na kan gaba, amma babu wata matsaya duk da cewa mayaƙan Hezbollah na da rauni. Fiye da shekaru 2 kenan ƙasar Lebanon ba ta da shugaban ƙasa. Afirka ta samu sabuwar kasuwar hannun jari. Ƙasar Habasha na shirin buɗe kasuwar hada-hadar hannayen jari bayan tazarar shekara 5. Ƙasar da ke gabashin Afirka na neman jan hankalin masu zuba hannun jari a yayin da take fama da rikice-rikicen yanki tare da ƙoƙarin farfadowa daga yaƙin basasa. A ranar Juma'a ne dai kasuwar hada-hadar ta hannayen jari ta Habasha ta fara cinikayya.